Kuma a matsayin wasan kwaikwayo. Wannan wasa ne da addini. Akwai abubuwan da ba a wasa da su a addini, shi auren yana ciki. Kuma abin da zai sa mu ce da shi aure yana da rukunai sai sun cika. Idan suka cika to ko da wasa aka yi shi yayi. Rukunnan daga ciki shine a samu waliyin ita matar wanda yake da haƙƙin ya aurar da ita. To kuma na san a nan babu waliyi. To shi kuma aure baya yiwa sai la nikaha illa bi wali. Haka annabi ya ce, kamar yadda Qur'ani ya ce fankihuhunna bi izni ahlihinna, ku aure su da izinin waliyansu. Da haka ko da a ce gashi sun kawo wani mutum a madadin wanda zai nuna shi waliyinta ne, in ba waliyinta ba ne in an ɗaura auren, auren bai yi ba saboda babu wali. To sannan sai da sadaki. Zai yi sun ba da sadaki na wasa, dole sai da shaidu. Zai yi akwai waɗansu da aka tara su ma na wasa a matsayin shaidu, an gane ko? To sannan kuma zai yi a yi siga. Siga shine maganar da ake tattaunawa wajen ɗaurin auren, an baka na karɓa. To waɗannan guda huɗu su ne rukunnan aure. In ɗaya bai cika ba, auren bai yi ba. To da haka a nan abin da ya hana aurensu ya ɗauru saboda babu waliyi, amma da da waliyinta wanda ya cancanta ya aurar da ita, ko yayanta ne kai ko ƙaninta ne ya zo a madadin waliyinta kuma aka ɗaura auren, to auren ya ɗauru. Ba za a ce ai da wasa ba ne, domin ba a wasa da ɗaurin aure. Da haka su masu yin wasan kwaikwayo sai su kiyaye irin waɗannan abubuwan. Akwai abubuwan da a addini ba a wasa da su, aure yana daga cikinsu. Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum, Allah ya ji kan iyayenmu. Amin. Sai ce tambaya ta ita ce menene hukuncin wanda yake sallah kuma baya azumi, ko wanda yake azumi kuma baya sallah? Sannan kuma ina son bayanin halaccin ko rashin halaccin sa na abota da wanda baya sallah. Wanda baya sallah kafiri ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ahadu allazi bainana wa bainahum as-salah, faman tarakaha faqad kafara. Bambanci na zahiri da ake gane musulmi da wanda ba musulmi ba shine sallah. Duk wanda ya bar sallah ya zama kafiri. Bainar rajuli wa bainash shirki wal kufri tarkus salah. Abin da ke raba tsakanin mutum da shirka da kafirci shine barin sallah. Da ya bar sallah ya zama mushriki ko ya zama kafiri. To shi kuma barin azumi, ita sallah ko ka barta da niyyar kana musunta ko ka yarda da ita amma ba ka yi, duk ɗaya ne. An gane ko? Amma shi azumi idan mutum baya azumi sai an tambaye shi me yasa baka azumi, ka yarda kawai kin yi kake yi? Ya ce na yarda azumi wajibi ne amma kawai ba zan yi ba, to bai zama kafiri ba. Amma yana aikata babban laifi inda hukuma ta musulunci za ta hukunta shi. Da haka barin sallah hukuncinsa ya fi tsanani akan barin mai azumi. Sannan idan mutum ya bar sallah kwana uku bai yi ba, kashe shi ake a musulunci, da mun yayi ridda. Za a ba shi dama a ce ka je ka koma yin sallah. In yana da wasu uzurrurruka ne ko wata shubaha, a sa malamai su tattauna da shi, su wayan masa da kai, su faɗakar da shi. To sai a ba shi dama kwana uku. Idan ya dawo ya ci gaba da sallah shi kenan, in bai dawo ba za a kashe shi. Idan musun sallar yake, ya shi yanzu bai ma yadda wajibi ba ce, to kisan da za a yi masa kisan kafirci za a yi masa, ma'ana za a kashe shi ya zama kafiri. ‘Yan uwansa ba za su ci gadonsa ba musulmai, matansa ba za su yi masa takaba ba wanda su musulmai suna sallah, ba za a binne shi a makabartar musulmi ba, ba za a yi masa sallah ba, ba za a yi masa wanka ba. Zuwa za a je a binne shi kawai, ko a miƙa shi arna su karɓi ɗan uwansu su je su yi masa abin da za su yi su sa shi a akwati. An gane ko? To amma idan ya ce na yarda da sallar kawai ni ba zan yi ba ne, to za a kashe shi amma kisan haddi. Kisan haddi shine za a ci gadonsa, ba kafiri ba ne. Sannan za a yi masa sallah, za a binne shi a makabartar musulmai. Wannan kisan na haddi ne, kamar musulmi ne ya aikata wani abin da ya cancanci a kashe shi, kamar musulmin da ya kisan kai ko musulmin da ya taɓa aure ya yi zina, kaga duk su ma hukuncin kisa ne. Idan an kashe su za a yi musu sallah, domin hukuncinsu na haddi ne ba na kafirci ba, shi ko hukuncinsa na kafirci ne. To amma wanda ya bar azumi Ni dai ban san wani nassi da ya ce a kashe wanda ya bar azumi ba. Wannan kaɗai yana nuna maka bambancin azumi da sallah ta fuskar wanda ya ƙi yin su, amma kowannen su rukunin musulunci ne. Shi ma da zai yi inkarin azumin ya ce ban yadda azumin wajibi ba ne, to ya kafirta, ko yana yin azumin ma kuwa. Da haka ya yi ridda, a nan shi ma za a yi masa hukunci na ridda. To wannan kenan. Sai kuma maganar abota da wanda ba musulmi ba. Musulunci bai hana mu mai abokantaka da wanda ba musulmi ba, amma wace iriyar abokantaka? Banda amintaka, abokantaka. Akwai bambanci tsakanin abokantaka da amintaka. Ubangiji ya ce la yanhaakum Allahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah bai hana ka kai abokantaka da kafirin da bai bayyana maka kiyayya ko faɗa ba. Ka siya a wajensa ya siya a wajenka, ka siyar masa ya siyar maka, kila ka ba shi hayar gida shi ma ya baka. An gane ko? Ko wata hulɗa dai ta rayuwa makamanciyar wannan, duk ba laifi ba ne ba. Inna ma yanhakumullahu anil ladina qataluukum fid dini wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tuwallawhum. Arnan da Allah ya hana ku mu'amala da su, su ne wanda suka bayyana muku da kiyayya. To wannan Allah ya ce ba ku ba su, ku kiyaye su. Mai takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce ina roƙon Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce tambaya ta malam, sallar shafa'i da wuturi na ga wasu suna jerawa babu tahiya tsakaninsu, shin hakan ya halatta? Eh, ya halatta. Ma'ana idan za ka yi shafa'i da wuturi, in mai raka'a biyar kake so ka yi, za ka iya yin ta duka, sai a ƙarshe kawai kai tahiya kai sallama. Ko kuma ka rinƙa yin biyu kai tahiya kai sallama, ka sake biyu kai tahiya kai sallama, sai kuma ka kawo ɗaya kai tahiya kai sallama. Ko kuma ka yi huɗu a jere sai kai tahiya kai sallama, sannan sai kuma ka tashi ka kawo ɗaya, shi ma wannan ya halatta. Ko kuma ka yi biyu kai tahiya kai sallama, biyu kai tahiya kai sallama, sai kuma ɗaya. To wannan idan mai biyar ce. In mai uku ce, za ka iya yin duka tahiya ɗaya sallama ɗaya. Za kuma ka iya yin biyu kai tahiya kai sallama, sai kuma ka tashi ka kawo ɗaya. Wannan kuma duk tafi, wannan sigar tafi. Idan sallar ka mai uku za ka yi shafa'i da wuturi, to kai tahiya a raka'a biyu kai sallama, sai kuma ka sake tashi kai tahiya, ka kawo ɗaya kai tahiya kai sallama. Kuma za ka rinka iya yin tahiyar ba sallama, ma'ana kai raka'a biyu kai tahiya amma ba kai sallama ba, ka tashi kawowa ka biyu kai tahiya nan ma ba kai sallama ba, sai kuma ka tashi ka kawo ɗaya sai kai tahiya kai sallama. Da haka duk wanda aka yi yayi, ko a jera ko a rarraba, amma wanda ya fi shine a yi biyu a yi tahiya a yi sallama, sai kuma a kawo ɗaya in mai uku ce. In kuma mai biyar ce, to a sake yin wata biyun a yi tahiya a yi sallama, kuma sai a sake tashi a kawo ɗaya a yi tahiya a yi sallama a ƙarshe. Mai takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, ina ƙaunar ka dan Allah. To kai ma Allah ya ƙaunace ka dan zatinsa. Ya ce malam, ka faɗi falala da rabo ga wanda aka ce annabi ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙarasa da sallallahu alaihi wasallam, ma'ana yi salati. Sai ce abin tambaya shine, idan 'yan bida'a suna ƙasida ba tare da ladabi ba, suna yawan maimaita annabi ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, su ce mai hasken fuska ko mai wushirya, ya ce to mutum zai yi ta maimaitawa ne har lokacin da suka gama ƙasidar? Eh, haka ne. Ƙa'idar in dai za a kira sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to kai kuma dole kai masa salati. Idan kai ka ƙi yin salati, to ka yi laifi, su kuma abin da suke nasu laifin daban. Kuma idan ka ga ana yin ba daidai ba, ba zama ake a wajen ba, tashi ake yi. Idan ka zo inda ake kaɗe-kaɗe ana raye-raye da sunan yabo, tashi ake daga wajen. Amma duk da haka in kana wajen kanka tashin sai suka yi salati, kuma ka ji suka faɗi sunan annabi, sai ka yi salati. Daga nan har ka yi nesa da su, ya zama ka je inda ba ka ji. Domin Allah ya ba mu ka'ida, duk inda muka ga ana laifi kar mu zauna.
Wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yaqudu fi hadithin ghairi innakum idhan mithluhum. Allah ya ce mun riga mun saukar muku a littafi, in kuka ji ayoyin Allah ana kafirce musu ko ane musu izgili, ma'ana wata doka dai ta shari'a ana wasa da ita, to fala taq'udu ma'ahum, kar ku zauna tare da masu yi, ku tashi ku bar wajen, hatta yaqudu fi hadithin ghairi, sai in sun canja topic din magana, to sannan kwa iya dawowa ku zauna don wata maslaha tare da su. Sai Allah ya ce innakum idhan misluhum, dan in kun zauna tare da su lokacin da suke ba daidan ba, da ku da su duk ɗaya ne, yadda suke samun zunubi haka kuke samu. Sai ce inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'an, Allah zai haɗa kafirai da munafikai a cikin wutar jahannama baki ɗaya. A wata ayar ya ce wa in ma yunsiyannaka shaytanu fala taq'ud ba'da dhikra ma alqawmi adh-dhalimin, ko da shaytan ya mantar da kai, to da ka tuna kar ka zauna tare da azzalimai, ma'ana masu aikata laifi, ludo ake, karta ake, caca ake yi, taron maulidi ake yi, ka tashi daga wajen, domin saba wa Allah ake yi. In kuma kana zaune a wajen, to da kai da mai duk ɗaya ne. Allah ya samu dace. A darasinmu na jiya mun cike da ƙarshen aya ta 223, da aka yau za mu tashi farkon aya ta 224, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wala taj'alu Allah urbatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس، والله سميع عليم.
Allah ya ce wala taj'alu Allah, kada ku sanya Allah urbatan ya zamo karan bara. Kalmar urba asali a larabci ma'anarta shine kuwa wa shidda, abu mai ƙarfi, an gane ko? To amma larabawa sukan sanya abin da suke gwada harbi da shi, shine abin da da turanci ake ce da shi target na koyan harbi, shi kuma bahaushe yakan ce da shi karan bara, wani waje da za a tanada don mutane su rinka harbawa, abin da suka harba ya je ya samu wajen don su koyi harbi, don su saba. To Allah ya ce kada ku mai da sunan Allah ya zame muku karan bara, wani abin da zai ƙarfafe ku, an tabarru wa tattaku, dan kar ku yi nagarta, kar ku ji tsoron Allah. To a nan malamai suka ce an tabarru wa tattaku akwai lamun da aka cire. Su larabawa sun saba haka a zancensu, wani lokaci akwai harafi sai su cire shi, saboda duk wanda yake jin larabci ba sai ka sa harafin ba, in ka faɗa ya san me kake nufi. Asalin yadda zancen yake a nan, Allah tabarru, to amma lamun ɗin sai aka cire ta. Kuma irin haka ya maimaitu da yawa a Qur'ani: ya idhukumullahu an ta'udu limislihi, ay alla ta'udu, yubayyinu Allahu lakum an tadillu, ay alla tadillu. Da haka duk akwai lamun lamun a nan da aka cire, domin idan zaka fasara zaka ga in babu lamun ɗin to ma'anar ba za ta fito ba. Ma'ana Allah ya ce kada ku riƙi rantsuwa ta rinka ba ku ƙarfi don ku ƙi yin aikin alkhairi. To kaga dan ku ƙi, lamun ɗin ta dan ku ƙi babu ita. Idan za ka yi fasara ta nan take sai ka ce kar ku riƙe Allah ya zama, ko rantsuwa da sunan Allah ta zama abin da za ku ke jin ƙarfi in za ku yi aikin alheri ko za ku yi takawa. A to wannan kuma ai abu ne mai kyau. To amma su ba haka suke yi ba. Yadda abin yake shine, mutane a da suna yin wata ɗabi'a, har yanzu akan samu wasu sukan yi haka. Wani mawadaci ne, to ya san mabukata sukan zo su roƙe shi, wannan ya zo ya kawo masa katin asibiti ne, wannan ya zo ya ce yana da ba a ci abinci a gidansa ba ne, wannan kaza, wannan kaza. To idan mutum ya san talakawa su ne masa haka, da safe kawai da ya tashi da safe ya yi sallah asuba, sai ya ce yau ba zan kashe sama da 10,000 ba, na rantse da Allah. To duk talakan da ya zo masa sai ya ce kash, wallahi kuma na rantse 10,000 kaɗai na ce yau zan kashe. To wani zai zo masa da buƙatar 2,000 in ya bashi, wani ya zo da ta 5,000 in ya bashi. To in wani ya sake zuwa da ta 5,000 Sai ce a 10,000 na rantse zan kashe, yanzu abin da ya rage ban kashe ba 3,000, sai dai ka haƙura da 3,000 nan. Kuma ko mutum zai mutu ba zai cika masa ba. Sai ce ai na rantse. To shine Allah ya ce a'a, ku daina fakewa da sunan Allah kuna kin aikin alkhairi. Domin idan kai haka, a madadin sunan Allah ya taimaka maka wajen kai alkhairi, yanzu sunan Allah ka yi amfani da shi wajen me? Kin yin aikin alkhairi. To shine Allah ya ce wala taj'alullaha urbatan li aymanikum, kada ku sanya Allah ya zamo mai ƙarfafa a gare ku ga rantsarantsanku in kun yi da sunansa, an tabaru dan ku yin aikin nagarta, wa tattaku, ku yin abin da zai taimaka muku wajen takawa, wa tuslihu bainan nas, kuma ya taimaka muku wajen sulhu tsakanin mutane. Ko kuma ya san ana wata fitina, za a gayyace shi ya je wani taro wanda kuma a cikin taron akwai sulhu ko akwai wani aikin alkhairi, sai ce yau na rantse ba zan fita daga Abuja ba. To kaga in janaza ta kama a Suleja, ce wallahi na rantse ba dan na rantse ba fa da na je. In wani aikin alkhairi na da'awa ya kama za a je Nyanya ko za a je Mararraba, sai ce a'a, ni na rantse yau ba zan fita daga iya cikin Abuja ba. Wannan rantsuwar bata zama alkhairi ba. Da haka shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya hana ayyuka. Shine al-Imam Ibn Kasir ya ce ita wannan ayar ta fuskar ma'ana ta yi daidai da faɗin Allah cikin suratul Nuri, wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati ay yu'tu ulil qurba wal masakina wal muhajirina fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Allah ce kada masu wadatar cikin ku su rantse cewa ba za su rinka taimako ba. Wanda wannan ayar sanadiyar saukarta lokacin da aka yi wa Nana Aisha sharri cewa ta yi zina, wal iyazu billah. To cikin waɗanda suka yi mata sharrin da kage akwai Mistah ibn Usafa. Mistah ibn Usafa dan uwan Sayyidina Abubakar ne, dangin Sayyidina Abubakar ne. Abubakar shi ya riƙe mahaifiyarsa ma, ba su da wadata, shi kuma Abubakar yana da wadata, shi ya riƙe Mistah da mahaifiyarsa. To lokacin da aka yi wa Nana Aisha sharri, da aka bincika sai aka samu cikin waɗanda suke ta yaɗa maganar akwai shi wannan Mistah ɗin, tare da cewa da shi da mahaifiyarsa duk a gidansu Aisha suke. To wannan yayi wa Sayyidina Abubakar ciwo ƙwarai da gaske. Yace yanzu Mistah shi ne zai shiga cikin masu ɓata ‘yata? Ya kamata a ce ko da Aisha ma ta yi wannan abin da gaske, ai shi ya rufa mata asiri saboda yana cin arzikin babanta. To amma bai kalli wannan ba, sai je ta yaɗawa. To daga nan ne sai Sayyidina Abubakar ya rantse ya ce daga yau da Mista da mahaifiyarsa ba za su sake cin ko silai biyar tawa ba. To shine sai Allah ya ce wala ya atali ulul fadli minkum, kada masu wadata cikin ku su rantse ay yu'tu ulil qurba. Kaga shi ma Allah yu'tu ulil qurba ne, su rantse kan cewa ba za su sake taimakon ƴan uwansu na kusa ba, wai dan sun bata musu ko dan sun musu ba daidai ba. Wal yatama wal masakin, ko su rantse su ce ba za su taimaki marayu ba ko ba za su taimaki miskinai ba dan sun bata musu rai. Wal ya'fu wal yasfahu, ku yi afuwa ku yafe. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, kuma ba ku san Allah ya yafe muku ne? Lokacin da wannan ayar ta sauka, kai tsaye da Abubakar take, domin shine wanda ya aikata haka, ya rantse cewa ba zai taimaki wani dan uwansa ba saboda ya cutar da shi ko ya bata masa rai. Da haka manzo Allah ya kira Abubakar ya karanta masa, sai Abubakar ya ce wallahi na rantse da Allah ni ma ina son Allah ya yafe mun. Sai ya ce ya ma'aikin Allah, na yafe masa, kuma duk abin da nake masa na alkhairi ma ninkawa zan yi. To kaga ita ma wannan ayar tana hana kar ka rantse ka fake da rantsuwa ka ƙi yin wani aiki na alkhairi ko da ɓata maka aka yi kuwa. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wala taj'alullaha urbatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. Sai Allah ya ce wallahu sami'un alim. Allah sami'un mai ji ne da maganganun ku in kun yi, alimun masani ne da ayyukan ku in kun aikata. Abdullahi dan Abbas ya ce ita ayar shine faɗin mutane da sau da dama suke yi, ma'ana abin da ayar ke ta kunsa, la taj'alanna urbatan li yaminika alla tasna alkhaira, kada ka sanya rantsuwa ta kare ka gaburan aikata alkhairi, walakin kaffir an yaminik, sai dai ko da ka rantse cewa ba za ka yi aikin alkhairin ba, to kuma sai aka buƙaci ka yi, to gwanda ka yi kafarar rantsuwar ka je ka aikata alkhairin. Da aka ya ce kaffir an yaminika wasna khaira, ka kankare kafara, ka kankare rantsuwar ka yi mata kafara, ka je ka aikata alkhairi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih al-Bukhari da Muslim, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda.
Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inni wallahi insha Allah. Manzon Allah ya ce kun ga ko ni na rantse muku da Allah, la ahlifu ala yaminin, nakan rantse in ce ba zan yi abu ba, amma fa ara ghayraha khairan minha, sai in ga yin abin ya fi rantsuwar. Sai ce illa ataitu allazi huwa khairun wa tahallaltuha. To idan haka ta faru, nakan kankare rantsuwa ta in mata kaffara, sai in je in aikata alkhairi. Da haka yanzu ko ka rantse ka ce sai na yi kaza, to sai ta bayyana yin ba alheri ba ne, kar ka ji nauyi, je kai kafarar rantsuwa ka aikata alherin. Sau da dama wannan yana faruwa. Wani lokaci uba ya ce wallahi sai ya yi wa ɗansa kaza, sai ne maka duka. To malamai suka ce in kuma baka dake shi ba fa kafara ta kama ka. To kuma da kace sai kai masa duka, kuma sai ya kamu da rashin lafiya, to yanzu ka dake shi bai da lafiya ko kai kafarar rantsuwa? Kai kafarar rantsuwa. Ko miji ya ce da matarsa wallahi in kika yi kaza sai na yi kaza, kuma sai ta yi, kuma aiwatar da abin da ka rantsan kuma ba shi da alkhairi, to sai kai kafara ka ƙyale wannan rantsuwar, ba sai ka yi ta ba. Manzo Allah ya ce shi kansa ma yana yin haka. To kaga magana ta kare kenan. Da aka kar ka fake da cewa to ai na rantse. Ai Allah ya san zaka rantse, shi yasa ya baka mafita, kuma ya san zaka iya rantsuwar kuma rantsuwar ta zama da kuskure. Da aka kar ka fake da cewa ai ni na rantse, ai ni wallahi sai na yi. A'a, wannan ba daidai ba ne ba. To haka ne Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man halafa ala yaminin, duk wanda ya rantse akan wani abu, fara'a ghairaha khairan minha, sai ga wani abin ya fi zama alkhairi sama da yin abin, to falyukaffir an yaminihi, yayi wa ita rantsuwar tasa kaffara, wal yaf'al alladhi huwa khair, ya aikata abin da shine yafi alkhairi din. Sai Allah ya ce
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم.
Allah ya ce la yu'akhidhukum Allah, ku sani Allah baya kama ku bil lagwi fi aymanikum, da yasassun rantsarantsanku. Ita rantsuwa iri iri ce, akwai allagu, akwai kuma almu'aqqad, sannan akwai algamus. Allagu rantsuwar da ta kama baki, mutum yana yin ta ma ba tare da ya sani ba. Shine Ibn Kasir ya ce allati la yaqsidu hal halifu, ita ce rantsuwar da mai yin ta ba da gaske yake ba, ya bari ne rantsuwar har ta kama bakinsa. Shine anana Aisha ta ce shine misalin mutum ya ce la wallahi, bala wallahi, eh wallahi, ma'ana ana magana duk kalma sai kayi rantsuwa a cikinta. To wannan rantsuwar rantsuwa ce wacce ta riga ta kama baki, irin ta ita ake kira da lagwul yamin. Allah baya kama mutum da laifinta, ita kan ba sai kai mata kafara ba. A ce ne fita za ka yi daga masallaci? Eh wallahi fita zan yi. To me amfanin sai ka ce eh wallahi? To ba ta riga ta kama baki. Ah, zama za ka yi? Eh wallahi zama zan yi. To irin wannan rantsuwar ita ake kira lagwul yamin. Allah baya kama mutum da ita. Ita idan mutum yayi ba sai yayi mata kafara ba. Da ka ce eh wallahi fita din za ka yi, sai kuma ka kwanta baka fita ba, to ba za a ce ai wani ka rantse da haka sai ka fita ba. A'a, irin wannan rantsuwar ya sashiyar rantsuwa ce. Shine al-Imam Ibn Kasir ya ce ai la yu'aqibukum wa la yulzimukum bima sadara minkum min al-aymani al-laghiya. Allah baya yi muku uquba kuma baya tirsasa muku sai kun cika na irin waɗannan rantsarantsan da kuka yi yasassu. An gane ko? To shine ya ce walakin sai dai yu'akhidhukum, Allah yana kama ku ne bima kasabat qulubukum, da abin da zuciyarku ta kudirce. A wata ayar walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman, sai dai yana kama ku ne da abin da zuciyarku ta kudirci rantsuwar. Ka san abin da kai rantsuwa ce kuma da nufi kai, ko ka ce sai ka yi ko ka ce ba za ka yi ba, kuma zuciyarka ta kudirci haka, ba irin waccan ba. To ita wannan idan kuka yi ta Allah yana kama ku. Ta yaya? Ta inda in ba ku aiwatar da abin da kuka ce za ku yin ba. Idan kuwa ba ku aiwatar ba, to abin da zai hana Allah ya kama ku shine ku yi kafara. Fa kaffaratuhu it'amu asharati masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam, dhalika kaffaratu aymanikum idha halaftum wahfazu aymanakum.
Da haka Allah subhanahu wataala ya ce idan ku ba ku cika irin wannan rantsuwar ba da kuka nufi yin rantsuwa akan za ku yi ko ba za ku yi ba, sai ya zama ba ku aiwatar ba, to ga kafara. Kafara shine ku ciyar da miskini guda 10, kuma abinci tsaka-tsakin abinci, ba abinci garau-garau ba, ba kuma irin abincin biki ba ko abincin sallah, matsakaicin abinci. A misali ka ce abincin ma'aikacin gwamnati ɗan albashi a tsakiyar wata, kaga a farkon wata ma'aikaci yakan ɗan ci nama lokacin wata bai ja ba. Idan kuma wata ya ja to sai dai a cika da kwaɗo da mai da yaji. To ita kafara ba a ba da abinci mai tsada can, kuma ba a ba da abinci na ƙasa can, na tsakiya, ma'ana abinci mai rai da lafiya ko da ba nama. To shine Allah ce shi zaka ciyar da mutum 10 ko kuma kai musu tufafi. An gane ko? To a nan malamai suka ce zaɓi aka baka, idan kaga zaka iya ciyar da su abinci mutum 10 a lokaci guda ka ciyar da su, shikenan rantsuwar ka ta warware. Ko kuma ka ba su tufafi su sa, in ka ba su tufafin da kowa ya ishe shi, shikenan ka warware rantsuwarka. In kuma ba haka ba, au tahriru raqaba, ka je ka sai baiwa a kasuwa mumina ka yanta, namiji ko mace. To faman lam yajid, wanda bai samu duk waɗannan abubuwan ba, ko dai ga miskinan da za a ciyar guda 10 amma shi bai da kuɗin ci da su, ko kuma yana da kuɗin ci da su ɗin amma garin da yake duk babu talaka, kowa mai kuɗi ne, ko kuma yana da kuɗin ba su tufafin, ga tufafin amma kuma duk mawadata ne a inda yake, babu wanda za a ba tufafi, kowa ya wadata, ko kuma akwai masu buƙatar shi ne bai da abin da zai ba su. To sannan ko kuma ita ma baiwar babu, akwai kuɗin siyan amma kuma an daina cinikin bayi, ko kuma babu bayin, akwai bayin amma kai kuma baka da kuɗin siyan. To wannan duk yana cikin faman lam yajid, wanda bai samu ba. Sai Allah ya ce fa siyamu salati sati ayyam, to sai ya azumin kwana 3, kwana ukun kuma a yi su a jere, domin ita kafara na daga cikin manufarta shine ka ji wahala. To shi azumi in baka jera shi ba baya baka wahala. In an ce ka yi ɗaya yau, sai bayan wata 3 ka sake ɗaya, sai bayan wata 3 ka sake ɗaya, to ai ba za ka ji shi ba. Shi kuma azumin kafara manufarsa shine ka ji zafi, ka sha wahala. Shi yasa a kafarar kisa da kafarar zihari aka ce mutatabi'ai ne, a jere. Mutum zai azumi 60 a jere, da zai yi 59 ya karya ɗaya ba da uzuri ba, to duk 59 sun rushe, sai ya sake maimaitawa. To shine Allah yake zalika kaffaratu aymanikum, wannan shine kafarar rantsuwar ku idza halaftum, in kun rantse. Wa hafazu aymanakum, ku kiyaye rantsa-rantsan ku. Rantsuwa tana da matuƙar muhimmanci. To rantsuwa ta uku ita ce al-yaminul ghamus. Ita rantsuwa ce da ka san abu ƙarya ne kuma ka rantse a kai. To ita wannan rantsuwar ba ta da kafara. An kira ta da suna al-gamusu. Al-gamus ana nufin mai dannawa. Malamai suka ce li'annaha tughmisu sahibaha fin nar, dan tana danna mai yinta a cikin wuta in ya mutu bai daina ba. To kaga kenan rantsuwa akwai ɗaya wacce babu laifi, akwai ɗaya wacce akwai laifin amma ana kafara, akwai ɗaya mai laifin da ita ba ta da kafara saboda muninta. To shine Ubangiji subhanahu wataala yake mana bayani a nan, sai ya fara da lagwil yamin. La yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum wallahu ghafurun halim. Abdurrazzaq sahibu Ma'mar, Abdurrazzaq as-San'ani, Allah ya ji kansa da rahama, ya rawaito hadisi da sanadi har zuwa uwar mumine Aisha. Qalat, Aisha tace humul qaumu yatadara'una al-amra fa yaqulu hadha la wallah wa bala wallah wa kalla wallah wa yatadara'una fil amri la ta'qidu alayhi qulubuhum. Shine duk maganar da mutum zai rinka tattaunawa da dan uwansa, kai ka rantse, shi ya rantse, kuma kowannen su ba nufin rantsuwar ce da shi ba, kowannen su rantsuwar ce kawai ta zo masa ko ta kama bakinsa. To irin wannan ita ce rantsuwar da Allah ya ce baya kama mutane da ita. Walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum wallahu ghafurun halim. Lalle Allah mai gafara ne, halimun kuma mai haƙurin kamu ne ga mai saba masa. Sai Allah ya ce
للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Allah ce lillazina yu'luna min nisa'ihim, dangane da waɗanda suke rantsewa akan matayensu. Ita al'ila Shine rantsuwa. Daga nan ne aka samo ila'i. Ila'i hukunci ne na fiƙihu, shine mutum ya samu saɓani da matarsa sai ya ce daga yau ba zan sake kwanciyar aure da ke ba. To Larabawa kafin zuwan musulunci idan sun yi haka, kamar ƙanin zai yi ya warware wannan rantsuwar. To haka zai zauna da matar babu mu'amala aure, ita bata je ta auri wani ba, sannan shi kuma bai ce ba matarsa ba ce. To da musulunci ya zo ya tarar da wannan, sai ya sassaita al'amuran, ya ce ga yadda abin zai kasance. Da haka shine al-Imam Ibn Kasir yake cewa al-ila'u al-halifu, ita kalmar ila'i da halifu duk ma'anarsu ɗaya, ko a ce halafa ya halifu, ko a ce ala yuli. Daga nan ne al'ila, wala ya atali ulul fadli minkum wasa'ati ay yu'tu ulul qurba min al'ila. Shine ya ce fa idza halafa ar-rajulu, idan mutum ya rantse Allah yujami'a zawjatahu mudda, cewa ba zai sake saduwar aure da matarsa ba na wani lokaci. Wani lokaci sukan iyakance lokacin, ya ce daga nan zuwa shekara 10 shimfiɗa ba za ta sake haɗa ni da ke ba, ko shekara 2 ko shekara 5, gwargwadon yadda suka ga dama. To shine Ibnu Kasir ya ce idan mutum ya yi rantsuwa irin wannan, fala yakhlu, to al'amarinsa ba zai wuce imma ay yakuna aqalla min arba'ati ashhurin, ko yayi rantsuwar ya sa kwanakin ƙasa da wata 4, kamar ya ce nan da wata 1 ko nan da wata 2 ko nan da wata 3 har zuwa dai 4, au akthara, ko kuma ya wuce hudun, ko ƙasa da 4 ne ko sama da 4. Sai ce fa in kanat aqalla, idan lokacin da ya ɗiba ƙasa ne da wata 4, falahu an yantaziran qida al muddati, shari'a ta ba shi dama ya jira wata 4 su cika, domin an ba wa miji damar ya yi wa matarsa yaji, ya ƙaurace mata a shimfiɗa don wani uzuri na gyara tsawon wata 4. Idan miji ya yi wannan, ba wata hukuma ko wata doka ko wani wakili da ya isa ya tirsasa masa cewa ya dawo. A'a, musulunci ya ba shi wannan damar, domin yana daga cikin hanyoyin da musulunci ya ba wa maza dama don su saita wa matansu layi, su dawo da su kan turba in suna yin ba daidai ba. Ɗayan hanyoyi guda uku, daga ciki akwai ƙauracewa a shimfiɗa. Wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhun. Ubangiji ya ce matanku da suka kangare muku, kuka yi kuka yi su daina, suka ƙi denawa, to ga ɗayan hanyoyi uku da za ku bi ku gyara su. Fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi. Idan ka san matarka mai jin wa'azi ce, in an gaya mata Allah zuciyarta tana laushi, to sai kai mata wa'azi, ko kai kai mata ko ka sa wani ya mata. Wahjuruhunna fil madaji, ka kaurace mata a shimfiɗa, ana ka daina saduwa aure da ita. Akwai matar da in an yi mata haka za ta dawo ta yi nadama, ta ba wa miji haƙuri a sasanta. Wadribuhunna, mataki na uku shine sai a dake su. To amma dukan mai ka'idoji, dukan da ba zai fasa nama ba, ba zai karya kashi ba, domin irin wannan dukan bai dace ba, ba shine dukan da musulunci ya ce ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayajlidu ahadukum jaldata imra'atahu jaldata abdin thumma yudaji'uha akhir laylihi, yanzu ɗayan ku zai zage da matarsa irin yadda ake dukan bawa, kuma daga ƙarshe da ƙarshen dare kuma ya zo yana neman buƙata a wajenta, kaga ai bai dace ba. To da haka waɗannan hanyoyi guda uku da shari'ar musulunci ta ce abu wajen ladabtar da mata, to ta tsakiyar shine ƙauracewa. To shine Allah yake bayanin ga iya kwanakin da ake ƙauracewar, ga iya lokacin da mutum zai ɗiba, shari'a ta ba shi dama. In ya wuce wannan, to shi ma ya wuce ikon da aka ba shi, dole ne a dawo da shi. Hukuma za ta dawo da shi, ko kuma waliyan matar su je su gaya su ce da shi ka dawo. An gane ko? To amma mata su kula da kyau. Malamai sukan ce idan mace ta game da irin wannan matsalar, to ta sanar ko ta lissafa tun da farko, kar ta bari lissafi ya ƙwace mata, domin kar a zo kuma ana tantama, shi yana cewa ai ni yanzu wata 2, tana a'a yau rabona da shi wata 6, to an shiga rigima. A da ranar da kika san mijinki ya ƙaurace miki, to ki rubuta date ɗin in kin san ila'i yake miki. Ko kai ma ranar da kace ka ƙaurace mata, to ka rubuta date ɗin ka ajiye, kamar yadda za mu ji haka matan annabi suke yi, domin manzo Allah ya yi aiki da wannan ayar a aikace, ya taɓa ƙaurace wa matansa. Nana Aisha ta ce annabi ya ƙaurace mana, ya ce ba zan sake shigowa gidan nan ba sai na yi wata 1. Aisha ta ce sai muka ɗebi duwatsu muke irgawa, duk ranar da kwana ɗaya ya wuce sai mu yadda dutse ɗaya. Muka ɗebi dutse 30 tunda wata ɗaya ya ce.
Ce da muka kai 29 sai ga Annabi ya shigo, saura dutse ɗaya, ma'ana sauran kwana ɗaya kwana 30 su cika. Aisha ta ce da zai fara shigowa, da ya shigo gidan ta ɗaki na ya biyo, yana biyowa irin abin nan na mata ana so ana kaiwa kasuwa. Sai ta ce to ai kuma ka ce kwana 30 za ka yi, saura ɗaya. To kaga in kai ne in ka gudu ba za ka sake dawowa ba. Ce lallai wannan ma ba ta yi hankali ba. To amma sai manzo Allah ya ce ai Aisha daman wata ai kwana 29 ne, wani lokaci ne yake kaiwa kwana 30. Shikenan sai magana ta wuce. An taɓa bani labarin wani mutum, matarsa ta yi masa laifi, shi kuma saboda hali irin na mata, tun lokacin da ta aure shi sai ta ji ana ce masa ɗan aljanna, ɗan aljanna, ba ta san me sirrin cewa ɗan aljannan ba. To shine wata rana sai take tambayar ɗan uwansa, ta ce wai me yasa ake cewa wani ɗan aljanna ne? Ya ce ai tun da ya taso a rayuwarsa ba a taɓa ganin fushinsa ba, ba a taɓa ganin fushinsa ba, ba a taɓa ganin fushinsa ba. Eh, sai ta ce to ita kuma sai ta ba shi haushi, dole sai ta ba shi haushi. To mata suna da wannan, wani lokaci kawai sai ta ce sai ta gwada ka, sai ta baka haushi. To aka ce ranar sallah ya je ya ce fanansa na taushe da komai da komai ya kawo. Lokacin langa tuwo da miya ne, tuwo daban, miya daban, kwanan shan ruwa daban. Ya je sallar idi ya dawo ya saɓe farar babbar rigarsa ya ajiye, an shirya masa kwanukan abinci. Da ya buɗe kwanan ruwa ya wanke hannunsa, ya buɗe kwanan tuwo sai ya ga tuwo, ya buɗe kwanan miya sai ya ga ruwa. Ashe ita kuma ta ɓuya a ɗaki tana kallon ta gaya za a yi. Shi kuma da yake haka ɗabi'arsa take ba a faɗa da shi. Aka ce haka ya cinye tuwonsa ya shanye ruwa ya tashi zai fita, kuma yana tashi ta biyo ta kama shi, kuma ta fashe da kuka. Dan me yasa bai yi fushi ba? To shi kuma wani da aka yi masa irin haka, shi ma ya ce fanan sallah, aka ƙi yin tuwon sallah. Da ya zo ya ce me yasa ba a yi ba, aka ce ai gishiri ne babu gishiri. Ya ce gishiri? Ya ce to ba komai, bari in je in kawo gishirin. Da ya fita sai da ya wata 6 bata gan shi ba. Aka rinka neman sa, da aka samo shi aka ce ina kake? Ya ce na tafi neman gishiri, ba gishiri da. To da haka dai mutum yana da damar yabi wannan shari'ar da shari'a ta shar'anta masa, ya amfani da wannan damar tasa ta cewa idan matarsa ta yi masa ba daidai ba, amma cewa ta yi masa da ba daidai ba ba fa kowane ƙaramin abu ba, a'a dole sai ka zama mai haƙuri. Amma a hali irin nasu akwai abin da dolen dole sai an hukunta su, akwai abin da dolen dole sai an nuna musu ga yadda za su yi, saboda halitta ce wacce take karkatacciya kamar yadda addini ya nuna, zama da ita sai haƙuri. To shine Ibn Kasir ya ce idan ya kasance lokacin da ka ɗiba ka ce za ka daina saurararta ko za ka daina haɗa shimfiɗa da ita ƙasa da wata 4 ne, to dole a jira ka har sai wannan lokaci ya cika. Amma idan kuma ba haka ba ne ba, ya wuce wata 4, to shari'a za ta kira ka. Idan ta kai ka gaba ko ta kai ka ofishin 'yan hizba ko ta kai ka shari'a kwamishin ko ta kai ka kotu ko ta je ta gaya wa waliyanta ko waliyanka, to dole za a zo a lissafa a ce to daga ranar da ya ce ya daina kula kin, ya daina kwanciya da ke a shimfiɗa guda zuwa yau kwana nawa kenan? Idan ta ce wata 1 ne, sai a ce to sai ki ƙara haƙuri da sauran lokaci. Wata 2 ne, sai a ce sai ki ƙara haƙuri da sauran lokaci. Shari'a ta ba shi damar har sai ya kai wata 4. To amma ba ci aka yi dole kai kuma sai ka sa wata 4n ba, ka sa wata 1n ko wata 2n ba laifi. Manzo Allah ya sa wata 1, da haka in ka sa wata 1 ma zai yi, wata 2 ma zai yi, kai ko kwana 5 ka sa. Wani abin da ake so shine gyaruwar lamarin. Da haka wata ko wata 4n ma ka sa, sai kaga kafin wata 4n ta zo ta nemi sulhu an sasanta, shikenan. To a irin wannan lokaci malamai sun yi saɓani, da a ce za ta zo ta baka haƙuri kuma ka ce sai ka yi wata 1 baka kula ta ba, yanzu kuma sati 1 da fara abin ko sati 2, to da ka dawo ka ci gaba da kula tan bayan ta baka haƙuri, shin wannan abin da baka cika ba rantsuwa ce da sai an mata kafara? Magana mafi inganci rantsuwa ce, sai kai mata kafara tunda ka sa lokaci kuma baka cika lokacin ba. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce tarabbusu arba'ati ashhurin, an ba ku damar ku zauna har tsawon wata 4 ba ku kula su ba. An gane ko? Ibn Kasir ya ce fihi dilalatun ala anna al-ila'a yaktassu bizawjati duna al-ima. To wannan ayar a zahirinta ya nuna kenan ila'i Macen aure ake wa banda kuyanga, banda baiwa, domin Allah ya ce lillazina yuluna, sai ce min nisa'ihim, ga waɗanda suke rantsewa cewa za su ƙaurace wa matayensu na aure. Kaga sai aka ce nisa'ihim, matayen aure. To kenan idan mutum yana da baiwa ba zai mata ila'i ba, ita baiwa ba a yi mata ila'i. Me yasa? Malamai suka ce saboda ita baiwa kimarta bata kai ma a yi mata haka ba. Baiwa za ka iya siyar da ita, za ka iya kyautar da ita, amma ita mata aure ce tafi ƙarfin kai mata haka. To shine sai aka baka ita kuma hanyoyin da za ka bi ita ma wajen ladabtar da ita. Allah ya ce fa in fa'u, idan mazan suka haƙura suka dawo. To kalmar fa'u dawowa daga fa'a ya fi'u ne, bi ma'ana raja'a yarji'u. Wa in da'ifatani min almu'minina iktatalu fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ay tarji'a. Daka daga fa'a ne ya fi'u, raja'a yarji'u. To amma cewa sun dawo a nan ba fa ana nufin ya dawo ya ci gaba da magana da ita ba, daman ai ba gaba ake ta magana ba, ana nufin ya dawo ya ci gaba da saduwar aure da ita. Shine Ibnu Kasir ya ce wa huwa kinayatun anil jima', cewa ya dawo a nan alkunya ce dangane da maganar jima'i, tunda damar rantsuwar ta cewa ba za a yi saduwa aure ba ce. To ko ya dawo yana magana da ita ba za a ce to ai ya karya rantsuwarsa ba, a'a, domin ba ƙauracewar magana aka ce a yi mata ba, ba a ƙauracewa mutum ƙauracewar magana. To amma macen aure za ka iya ƙaurace mata ƙauracewar jima'i. Abin nufi ita mace ba a yin gaba da ita, an gane ko? Duk laifin da za ta yi maka ko ka ƙaurace mata ba za ka wuce kwana 3 ba. To amma ƙauracewar jima'i ita ce aka baka dama daga kwana 1 har zuwa wata 4. Qala Ibn Abbas, wannan maganar Abdullahi dan Abbas ya faɗe ta. Daka Ibn Kasir ya ce wa qad zakara al-fuqaha wa ghayruhum, malaman fiqh sun faɗa fi munasabati ta'jil al-muli bi arba'ati ashhurin, abin da yasa aka ce wanda yake ƙauracewa matarsa kar ya wuce wata 4, sukan kawo al-athar alladhi rawahu al-imam Malik ibn Anas. Akwai athar wanda Imam Malik dan Anas ya rawaito fil Muwatta, a cikin Muwatta, an Amr ibn Dinar, daga Amr dan Dinar, kala ya ce kharaja Umar Ibn al-Khattab min al-layl fa sami'a imra'atan taqulu. Me yasa aka tsayar da abin aka ce wata 4? Me yasa ba a ce 5 ba ko 6 ko 7? To shine sai su kawo wannan asar din dan hikimar hakan ta fito fili. Wata rana Sayyidina Umar ya fita a cikin Madina yana yawo da daddare, wanda wannan yana daga cikin abin da Umar ya koya wa shugabanni a duniya, tare da cewa manzo Allah ma yana haka. Da daddare kawai shugaba ya canja kama ya shiga cikin talakawa don ya samo labarai da kansa. Shugaban ƙasa ne kai, ka fita wata fitar da ba wanda ya sani, ka fita da wata motar da ba a san ka ba, ka fita babu jami'an tsaro, babu jiniya, wata kwangila ka bayar ka je ka duba aikin da kanka ka gani ana yi. A wani waje ne aka ce an yi wata hatsaniya, ka je ka gane wa idanka, domin lokacin da zaka je cikin mutane ba za a baka ka kai inda ake so ka kai ba, sai a kakkange ka a hana ka ka ga abin yadda yake. To da haka shi yasa manzo Allah da daddare in duk sahabbai suka yi bacci sai ya fita shi kadai ya yawo a gari ya gano me yake faruwa a cikin talakawa. To Umar ma yana haka. To wata rana Sayyidina Umar yana yawo cikin Madina, ya wuce ta gefen wani gida, kawai sai ya ji ana rera waƙa, kuma sai ya ji muryar ta mace ce tana cewa ta dawala hazal lailu waswadda janibu wa arraqani alla khalila ulaibu fa wallahi laula Allah anni uraqibu lahurrika min hadha as-sarir jawanibu. Ita matar waƙa take tana bege da shauki, tace ta dawala hazal lailu, daren nan yayi mun tsawo, waswadda janibuhu, gashi yayi duhu, wa arraqani kuma na kasa bacci, Allah khalila ulaibuhu, saboda ba mijina wanda za mu yi wasa. Tace fa wallahi na rantse da Allah, laula Allah anni uraqibu, ba dan Allah da nake tsoro ba, lahurrika min hadha sariru jawanibuhu, da na gayyato wani kwarto ya zo mun motsa gadan nan. To wannan magana ta taiwa da Umar hankali, mace da kanta tana tutiyar za ta gayyato wani namiji gidanta na aure ya fasikanci da ita, to ina mijinta? Shine sai Sayyidina Umar ya sa aka bincika. To daman idan Umar ya irin wannan patrol din, sabalan din ya kewaye ya ga barna, baya nuna kansa, kawai yakan gane ina ne abin ya faru sai ya koma. Idan gari ya waye sai ya turo jami'an tsaro, sai a zo a taho da duk wanda yake wajen. To da haka da gari ya waye Sayyidina Umar ya tura ya kwatancen gidan, ya ce a je a taho da matar gidan. Da aka taho da ita aka kawo ta gabansa, sai ya ce duk 'yan fada kowa ya fita. Suka fita. Sai ya ce jiya da daddare na wuce ta bayan gidanki, na ji kina wata waƙa, me ya faru? Sai ta ce to mijina jami'in tsaro ne, kai ka tura shi aiki, yau watansa kaza bai dawo ba, Irin abin da ake a tura jami'an tsaro, wani kaji ya ce watansa kaza bai zo ya ga matarsa ba, wani shekararsa kaza, wanda wannan yana daga cikin abin da yake sabbaba da yawan matan jami'an tsaro suke koma neman mata maza, ko kuma abokansu su koma suna kwartanci da matansu. Irin wannan yana faruwa a barukoki da yawa. Mun kan ji korafi, wata zai a ce mijinta shekara 3 an kai shi Sambisa ko an kai shi Maiduguri, wani shekara kaza an kai shi waje kaza, wani wata 10 kaza. To a ka'idar musulunci wannan kuskure ne. Da haka Umar da ya ji haka, kenan kaga laifin ma nasa ne, domin shi ne shugaban ƙasa, shi ya sa wannan dokar, shi ya tura su aikin. To daga nan ne sai Sayyidina Umar ya kirawo na Hafsa, yarsa matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tambaye ta, ya ce wani iya lokaci ne mace take iya haƙuri mijinta bai sadu da ita ba? Sai ta ce gaskiya wata 4 ne zuwa wata 6, mafi ƙaranci wata 4, mafi yawanci wata 6. Mace mai aure a wata 4 ko wata 6 in mijinta bai sadu da ita ba, in ta kwartanci kar a zarge ta, ba laifin ta ba ne, laifin waye? Laifin mijin ne. To tun daga nan sai Sayyidina Umar ya sa doka, duk wani aiki da za a tura ka babu iyalinka, to kar a tura ka ka wuce wata 4, sai dai wata 2, wata 3, wata 1. To wannan shine hikimar da yasa Qur'ani ya ce tarabbusu arba'at ashhurin, dakon da miji zai yi na ya kaurace wa matarsa to kar ya wuce wata 4. To da haka malaman tafsiri sukan kawo wannan asar na Sayyidina Umar a nan dan ya daɗa fito da wannan hikima. To kaga Allah ya faɗi wannan tun Umar bai sani ba, saboda shi Allah shi ya halicci bayi, shi ya san me ya halitta a tattare da bayinsa. Al-Imam Ibn Kathir ya ce wa qad ruwiya hadha min turqin, wannan kissar an rawaito ta ta hanyoyi daban-daban. Wa dhahaba akharuna ila annahu yaqa'u bi mudhi arba'ati ashhurin tatliqa. Wasu malamai suka ce da zarar wata hudun ya cika, ko mijin ya dawo, in mijin bai dawo ba, to saki ya auku, ba sai ya ce ya sake ta ba. In dai ya cika wata 4 bai dawo ba, to ta saku. To amma sun yi saɓani wani irin saki, shin sakin na kome ko wanda babu kome? Wasu suka ce babu kome, wasu suka ce na kome. Ma'ana in na kome ne kuma yana da damar har yanzu tana idda ya dawo da ita. Idan kuma har ya bari ta gama idda, to shikenan kuma sun rabu. Sai dai kuma in sakin bai kai uku ba, yana da damar ya sake shiga cikin sababbin manema, in ta yarda da shi ya sake bata sabon sadaki kuma a sake sabon ɗaurin aure. To amma magana mafi inganci, dan wata hudun sun cika har yanzu saki bai auku ba, sai an zo an zaunar da shi. To yanzu da kace ka ƙaurace wa matarka, yau fa kwanakin da shari'a ta ɗiban maka wata 4 sun cika, me kake nufi? Za ka dawo ko ba za ka dawo ba? Shine Allah ya ce fa in fa'u, idan ya dawo ko mazan suka dawo irin wanda suka yi hakan, fa inna Allah ghafurur rahim, to Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Ma'ana yan kwanakin da suka dora akan wata hudun Allah ya yafe. Ita ma laifin da ta yi wa mijin tunda ya horar da ita irin wannan horon, to Allah ya yafe. Amma Allah ya ce wa in azamu talaqa, idan kuma duk mijin da ya rantse cewa ya daina saduwa da matarsa har wata 4 yayi bai dawo ba, kuma daman shi a zuciyarsa ya nufi ya rabu da ita ne har abada, saki yake nufi, ya ji nauyin ya fito ya faɗa, to ya sani fa inna Allah sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani ne. Mana ko ka fito ka bayyanar, shi Allah ya sani, ko baka faɗa ba, in ka ƙudurci sakin a ranka, to shi Allah ya san saki kake nufi, kuma Allah zai maka hukunci da abin da ya sani tattare da kai na abin da ka ƙudurce a cikin zuciyarka. Sai Allah ya ce
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
To kafin zuwan musulunci Larabawa ba su da adadin saki, sai ka ji mutum ya saki matarsa sau miliyan 1. Ya sake ta ya ce na dawo da ke, ya sake sakarta, na dawo da ke, ya sake sake. Duk lokacin da ta ba shi haushi ya sake ta, kuma duk lokacin da ya ga dama ya dawo da ita. To shine Allah Maɗaukakin sarki yake so ya tantance mana adadin saki Da kuma lokacin da ake idda bayan an yi sakin. Ma'ana lokacin da ka saki matarka saki na ɗaya, to ta fara idda. Za a gaya maka mecece iddar. A wannan lokacin na idda kana da damar ka dawo da ita. In ka bari iddar ta wuce, to kuma sai wani hukunci ya faru, kuma za ka yi haka ne iya sau uku. Na uku ya cika, to kuma kai da ita shi kenan. Shine Ibn Kasir ya ce hadha al-amru min Allah subhanahu wa ta'ala lil mutallaqati al madkhul bihinna min zawati al aqra. Da haka wannan hukuncin na idda da Allah zai yi bayani na matan da aka saka ne kuma waɗanda suke yin jinin haila, banda wanda ba sa jinin haila. Idan mace ba ta jinin haila sakamakon tsufa ko sakamakon ƙarancin shekaru, to ita in an sake ta watanni take irgawa, ba jini ba ko tsarki. Shine Allah ce wal mutallaqatu, lalle matan da aka saka, yatarabbasna, za su yi zaman jira, bi anfusihinna, akankin kansu, falafata qur'in, har tsawon ƙuru'i uku. Ƙuru'in nan wasu malamai sun ce shine jini, wasu malamai sun ce shine tsarki, saboda asali a kalmar Larabci alƙuru shine duk abin da yake maimaituwa. An gane ko? To shi kuma tsarki ga mace yana maimaituwa, jinin ma yana maimaituwa. To shi yasa wasu sai suka fassara da tsarki, wasu suka fassara da jini. Suka ce idan aka saki mace, waɗanda suka ce ƙuru jam'u ƙur'in ana nufin alhaida, jini, to idan mace aka sake ta in ta yi jini ɗaya, ta yi biyu, ta yi na uku, ko ba ta gama na ukun ba, in dai ta shiga na uku, to da ya ɗauke ta gama idda, mijinta bai da dama ya komo da ita, ta wuce masa. Amma waɗanda suka ce tsarki ake nufi ba jini ba, to ita ko ta yi jini na ɗaya, ta yi na biyu, ta yi na uku, ko jinin ya ɗauke har yanzu bata fita daga idda ba, sai ta yi ne, sai ta yi wanka. Bambancin kawai shine wannan ta gama jini ba ta yi wanka ba. Ga wanda suka ce jinin ake irgawa, to da ta gama jini na uku ko ba ta yi wanka ba, ta gama idda. Da haka yanzu in ta yi wanka kuma sai ta kama gabanta. Amma waɗanda suka ce a'a, tsarki ake nufi ba jini ba, to ko ta gama jini na ukun ba ta gama idda ba, sai in ta yi ne wanka. Kenan yanzu da mace za ta gama jini na uku, mijinta ya sake ta, amma ta ɗauki bokiti ta kai ban ɗaki za ta yi wanka, kan ta fara kwara ruwan sai ya ce wance me kike? Ta ce wanka zan yi. Sai ce na dawo da ke. Shikenan ta zama mata, komo gidan jiya, saboda ba ta riga ta yi wanka ba. To kowanne daga cikin waɗannan fahimtar guda biyu in ka ɗauka daidai ne, kowanne aka yi aiki da shi daidai ne, domin kowanne kalmar ƙurƙuɗin tana ɗauka, kuma kowanne akwai hadisai da suka tabbatar da haka. Sannan kuma akwai maganganun malaman luga da kuma malaman fiqhu. Da haka zaka samu da yawan sahabbai sun fassara da qur'u da yawan bi ma'ana alhaida, da yawan su kuma sun fassara qur'u bi ma'ana at-tuhuru. To sai Allah ya ce wala yahillu lahunna, bai halatta ba ga su mata waɗanda aka saka waɗanda kuma suke jini, ay yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, su ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin mahaifarsu. Me abin da Allah ya halitta a mahaifa? Malamai suka ce ɗayan biyu ne, ko jinin al'ada ko jinjiri. Akwai macen da in miji ya sake ta, haushin sakin, tana da ciki ƙarami, sai ta je ta zubar. To idan ta yi haka ta yi zalunci. Dan an sake ki kin ji zafin saki, kar ki kashe ɗanki, kar ki zubar da cikinki, Allah zai kama ki. Ko kina da ciki, kar ki ce baki da ciki. To sannan kuma kar dan mijinki ya sake ki kina jin haushin sakin, ko daman Allah Allah kike a rabu, kin yi jinin al'ada ɗaya ki ce baki ba, ko kuma ɗaya kika ki ce kin yi biyu dan ki sauri ki gama idda ki rabu da shi. To Allah ya ce kada ku ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin mahaifarku. Wannan ya nuna kenan jinin al'ada kai tsaye daga ina yake? Daga mahaifa, daga mahaifa. Domin malamai suka ce shine abin da Allah madaukakin sarki yake nufi a nan, kamar faɗin Allah cikin suratul Ra'di, Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unfa wa ma taghidu al-arhamu wa ma tazdad wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Allah yana sane da duk abin da kowace ƴa mace take ɗauke da shi a cikinta, kuma ya san abin da mahaifa take ragewa da kuma wanda take karawa. Nan ma malamai suka ce wanda take ragewa na kwanakin haila, wata rana mace kaga ta yi kwana 3, wani lokaci ta kwana 5, wani lokaci ta kwana 2, mahaifa ce take ragewa. Domin haka jinin yake, wani lokaci ya karu, wani lokaci ya ragu, kuma duk daga mahaifa yake. Wasu kuma suka ce a'a, ma taghidul arham wa ma tazdad, abin da mahaifa take ragewa na kwanakin haihuwa. Wata macen sai kaga a wata 9 da kwana 9 ta haihu, wata kuma a wata 7 ma za ta haihu, wata kuma sai ta kai ma shekara bata haihu ba tana ɗauke da cikin. Menene matsalar ko daga ina ake samun haka? Mahaifa ce.
Haka Allah ya bata damar ta rinka wannan. To da haka Allah maɗaukin sarki ce bai halatta ba ga mata su ke ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin mahaifarsu, ko na ɗa ko na jinin haila, dan haushin mazansu sun sake su. To wannan yasa malamai suka ce kenan makoma a irin wannan rikita-rikitar su matan su ne hujja. Idan yanzu miji yana rigima da matarsa akan idda, yana cewa ai jini biyu ta yi, ita kuma tana wallahi na gama, to maganar wa za a dogara da ita? Maganar ta ba maganarsa ba, domin ba shi yake jinin haila ba, ita take yi. To amma su Allah yana gaya musu su ji tsoron Allah su faɗi gaskiya. Akwai matsaloli iri daban-daban na aure. Akwai matsalar da in ta faru maganar miji ita ce abar dogaro. Akwai matsalar da in ta faru maganar mace ita ce abar dogaro. Yanzu mutum ne ya ce ya saki bai saki matarsa ba, ita kuma ta ce ya sake ni, to magana wa za a ɗauka? Maganarsa za a ɗauka ba ita ba, dan ba ita take saki ba. Sai dai shi a ce ya ji tsoron Allah. Domin wata matar in tana so ta bar miji kawai sai ta ƙaƙara masa ƙarya ta ce ai ya sake ta, ko ta ce wannan sakin shine na uku. To sai a tambaye shi, kai yanzu wannan na nawa ka sani? In ya ce na biyu ne, to na biyu za a ɗauka, na ɗaya ne, na ɗaya za a ɗauka. Malamai suka ce sai dai in tana da wasu hujjojin da suka fi nasa, kila ya rubuta a takarda daban-daban da kwanan wata, duk takardun tana da su, sai ta kawo su. Ko ya faɗa a gaban mutane da aka yarda da su adalai, ai a gaban wane da wane ya min saki na ɗaya, na biyun kuma a gaban wane da wane, na uku kuma a gaban wane da wane. To in ta zo da shaidu sai a karɓi maganar shaidu a ƙyale shi. To amma idan kowannen su ba shi da shaida, to a maganar saki maganar miji ake dogaro da ita, amma a maganar idda maganar mace ita ce abin lura. Shine wala yahillu lahunna ay yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihin. Ubangiji ya ce in kunna yu'minna billah, idan dai sun kasance sun yi imani da Allah imani na gaskiya, wal yawmil akhir, kuma sun yi imani da ranar lahira imani na gaskiya. Wa bu'ulatuhunna, kuma mazajensu waɗanda suka sake su saki na kome ɗaya ko biyu, a haqqu bi raddihinna fi zalika, su suka fi cancanta su mai da su a wannan yanayi. Idan mace mijinta ya sake ta saki na ɗaya ko saki na biyu tana idda, to ba wanda ya cancanta ya aure ta sai shi, dan har yanzu matarsa ce. Ba ma a neman auren irin wannan matan saboda suna cikin iddar wani, kuma yana da damar ya ce ya dawo da ita. Ubangiji maɗaukakin sarki ce in aradu islahan, in suna nufin sasantawa, to shi da su ma mazan suke da shi akan mata, amma bil ma'arufi, na kyautatawa. Irin yadda zaka so ta faranta ma, kai ma ka faranta mata. Irin yadda kake neman ta sauke haƙƙinka, kai ma ka sauke haƙƙinta. Shi yasa Abdullahi dan Abbas ya ce kuntu atazayyanu limra'ati kama uridu an tatazayyana li, nakan yi wa matata kwalliya domin ina son ni ma ta yi min. To su mata sau da dama maza ke koya musu yadda za a rayu. Idan tun matarka tana binka, kana matsa mata, kana takura mata, kana nuna mata rashin tausayi da rashin mutunci, to ita ma sai ta zo ta daina tausayinka, ita ma sai ta zo ta ƙeƙashe, ba ta jin kunyar ta gaya maka magana, saboda kai ma ka koya mata haka. Ba ka shayin ka zage ta, to tun ba ta ramawa za ta dawo ta rama. To amma idan kana so ka koya wa matarka alheri, to kai ma ka rinƙa mata sai ta koya. Kar ka yadda ka zage ta, duk rashin kunyar ta zai wahala ta iya buɗe ido ta zage ka. Kar ka yadda ka ci mutuncin iyayenta, duk rashin mutuncin ta zai wahala ta ci mutuncin iyayenka. Kar ka ce wance ƙarya kike yi, ita ma ba za ta taɓa ce maka ƙarya kake ba. In kwa kaga haka, to sai dai in fitsararriya ce. Domin shi sau da dama mai tarbiyya shi yake koyar da yadda yake so tarbiyyar wanda yake wa tarbiyya ta kasance. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf. Ya tabbata cikin hadisin Muawiya ibn Haida as-Sulami, ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma haqqu mar'ati ahadina alaihi, me haƙƙin matar ɗayan mu akan sa? Annabi ya ce an tut'imaha idza ta'imta wa taksuha idza tasaita. Lalle in ka ci abinci ka bawa matarka ita ma ta ci, sannan in ka yi tufafi ita ma ka yi mata tufafi. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana idan za mu yi wa matan mu ladabi, ko da ya kama mu dake su, to ga ka'idar dukan daga ciki banda mari, sannan banda ka zage kai ta dukan ta kamar wata jaka, a'a, domin duk wannan ya sabawa da kyautatawa. To sai Allah ya ce walin rijali alaihin na daraja, su kuma mata su sani maza su ne jagorori a kansu, maza su ne shugabanninsu. Ita mace laifinta shine ta yi rashin ladabi, kai kuma laifinka shine ka musguna mata. To kai kar ka musguna mata, ita kuma kar ta ɗauka ta zama sa'akka. Domin wata matar ka haife ta, to amma tunda kuna mu'amala aure sai ta rinka jin ita kamar sa'akka ce. A'a, ba yadda mace za ta zama sa'an namiji. Ko ke kika girme shi shine shugaba a kanki. Ar-rijalu qawwamuna 'Ala nisa walirrijali alaihinna daraja wala tansaw al-fadla bainakum da sauransu. Ubangiji ya ce wallahu, lalle Allah, azizun, mabuwayi ne, hakimun, kuma mai hikima ne. Ma'ana duk abin da Allah maɗaukin sarki ya ce mu yi, idan mun yi to za mu zauna lafiya. Kuma yana da hikima ne shar'anta mana dukkanin waɗannan shari'o'i, idan muka bi su za mu zauna lafiya. To sannan kuma in muka ƙi bi, to mu sani kuma Allah fa mai isa ne, ma'ana zai hora mu kuma zai ladabtar da mu, zai kuma ɗau matakin da ya dace akan dukkan wanda ya saba wa dokokinsa. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Assalamu alaikum wa rahmatullah.